Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 28, na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Zaune take a bakin titi, kafar ta guda ta kumbura sai guda tana korewa. Wata babban mace ce ta zuciya ta tsaya tana leƙenta. Wa nake gani kamar Lima? Lima da yunwa ke na kukusar ta ta ɗago tana kallon wadda ta kira sunanta. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Ƙawata, ke ce haka?" Sai kawai ta fashe da kuka mai cin rai. Jan da matar ta suka koma gefe ta ce, "Wai Lima, me ya kaki bakin hanya kuma?" Lima na shaɓa kuka ta ce, "Rayuwa ce ta juya min baya. Daga hatsari ƙafata ta ƙi ta warke. Kullum cikin neman magani nake har kuɗi na sun ƙare tas. Yanzu haka rabona da abinci tun jiya da rana, haka na wuni haka na kwana. Na tashi kuma ban ci komai ba. Ƙawata, ina mai jan hankalinki da ki daina rayuwar lesbian, ki dawo mace ta gari. Dan ni kaɗai na ishe ki ishara, kalli yadda na koma. Ina son na ga bayan wata yarinya saboda ta tona min asiri. Shekarun baya sai gashi garin neman hanyar da zan wulaƙanta ta, ni na wulaƙanta. Wallahi ki bi duniya a sannu, kar wata rana ki ma ki tsinci kanki a wannan halin. Tun wuri ki koma gaban iyayenki ki nemi yafiyarsu kafin su mutu suna tsine miki. Ni kin ga ban nemi gafarar na iyayen ba. Dama ban san su ba, an ce mun da yi sun mutu. Dan Allah ki canza rayuwa. Yanzu dan Allah ki siya mun ko da biredi ne da ruwa zan ci." Kuka kawar take sosai, hankalinta yayi mugun tashi ganin Lima a wannan halin. Ta ce, "Lima, ai ni na kai shekara 2 da daina rayuwar ƙazanta. Na koma tsaftatacciya. Yanzu haka aure na har ya kusa ni da ɗan minista. Na shiri na daina wannan yawon. Yanzu ma da kike gani daga makaranta nake. Domin na yi sauka a Kur'ani mai girma kuma na koma hadda. Ina mai baki shawara da ki koma makaranta. Kafa kuma tunda kina taka ta, to ki lallaba ki koma gidan Malam Ahmad. Ni ma a can na zauna har na yi sauka. Kuma zai yi miki magani a kafar taki. Kin ji yadda take tsami ko anya kina wanka ma?" Lima kuka ta sa ta ce, "Rabona da wanka na fi kwana 10 haka nake yawo." Jinjina kai ta ce, "To ki tashi tun wuri ki je har kar lokaci ya kure miki." Mikewa suka yi a tare ta raka ta har gidan. Suna isa aka musu sallama da Malam Ahmad. Yana zuwa suka gaisa, ta yi mishi bayanin komai. Sallama ta musu ta tafi, Malam ya sa aka kai Lima cikin gidan. Nan suka bata ruwa ta yi wanka ta ci abinci. Tun a ranar Malam ya soma koya mata karatu kuma yana yi mata magani akan kafar tata. Tani da ya gida aka kai ta ba don mani ya so ba, aka yakura ya bari aka ɗauke mishi mata. Yau ma ya zo gidan bayan sun gaisa da Suwaiba, kallon shi ta ga damuwa kwance a fuskar shi. Cike da kulawa ta ce, "Yaro na, me ke damun ka? Na ga ka rame." Sosa kan shi ya ce, "Umma, wallahi Tani ce ke fushi da ni. Ko na kira ta ba ta ɗauka, shine abin ke damuna. Saboda ba ta taɓa min irin wannan halin ba." Murmushi Suwaiba ta ce, "To ka yi haƙuri. Ai dama mace mai ciki sai haƙuri, baka ga yadda daɗin ku yake mun ba ne? Ai sai kana lallaɓa ta. Yanzu bari na shiga ciki, ka shiga ɗakin ta tana ciki. Wai hutawa za ta yi," ta ce. Da sauri ya miƙe yana bin hanyar ɗakin. "Umma, na gode, Allah ya sa ta saurare ni." Murmushi ta tana shafa cikin ta da ya taso. Sosai take jin ƙaunar bebin da ke cikin ta tun bata gan shi ba. Sai mamaki take wai ita ce za ta haihu, za ta zama uwa. Yana shiga ɗakin a hankali don kar ta gan shi. Ganin ta yayi ta tagumi sai kuka take, hankali a tashi. Shi ma hankali a tashe inda take. Da yake ta juya mishi baya bata ga isowar shi ba. Zama yana cewa, "My heart." Da sauri ta juyo, ganin shi ne yasa da sauri ta fada jikin shi ta ci gaba da kukanta. Bubbuga bayan ta yake ce, "Haba madam, da me kike so na ji, da fushin da kike min ko da kukan da kike yi? Yanzu ki faɗa min me yasa kike kuka kamar an ce miki an sace ni?" Tana jikin shi ta ce, "Ai kai ne." Dago ta ya ce, "Ni kuma to mene miki haka? Ba fushi kake da ni ba, kuma baka zuwa ko da yaushe sai ka ga dama. Jiya ma baka zo da yamma ba." Murmushi yayi, sai yanzu ya gane kewar shi ce take yi, shi yasa duk ta damu har da kuka. "Ki yi haƙuri, kin san aikin na ne sai a hankali, amma zan riƙa zuwa sau uku a rana." Koma ta jikin shi ta kuma sa wani kuka.
Dafa kai ya ce, "Wayyo Allah, Wike kuka baya miki wuya ne? Me kuma ya faru?" Turo baki gaba ta ce, To na ji kawai ka ce baka yi missing ɗina ba ne." Dariya ya ce, "Kai Hat, kin cika neman rigima. Ai na fi ki cutuwa na rashin ki a kusa da ni." Rufe ido ce ta ce, "Ni dai ka yi min wanka kuma ka bani abinci na ci." Murmushi ya to tashi ki je, ko shi ma ba za ki iya taka ba. Dariya ce ta ce, "Zan iya mana." Miƙewa suka yi suka shige banɗakin. Suna shiga ya sauri ya mata wanka. Bayan ya gama mata suka fito, sai da ya shirya ta tukunna ya bata abincin ta ci. Kwantar da ita ya ce, "To bari na tafi kar Umma ta zo." Kuka ta sa tana cewa ita fa sai dai su kwanta tare. Ba yanda ya iya, ya je kulle ƙofar ya dawo kwanciyarsa. Da sauri ta shige jikinsa tana lumshe ido. "Mai, wallahi daɗin kwanciya nake ji a jikinka, shi yasa ka ga na ce ma haka." Murmushi yayi ya ce, "Ai dama ki san jiki gare ki, san jikinki yayi yawa shi yasa." Tana zuba mishi surutu har ta sare samu bacci ya ɗauke ta. Muhammad ne da matar suke tafiya. Musulmar ta ce, "Mai gida, kawai mu je musu a fuskar da suka samu." Muhammad ya ce, "To." Sauka suka yi a bakin ƙofar gidan su Daɗi, ƙwanƙwasa ƙofar suka yi. Ba mai gadi ya zo ya buɗe ya gansu. "Bayan Allah, daga ina?" Muhammad ne ya ce, "Baki ne daga wani waje, muna so mu ga mai gidan ne." Mai gadi ya ce, "To bari na sanar musu, wa za a ce?" Muhammad ya ce, "Ka ce mai Muhammad ne da matar shi suka zo." To ya ce ya shiga cikin gidan. Yana shiga ya sanarwa Daɗi ya yi baki. Da sauri Daɗi ya miƙe ce, "Maza ka shigo da su." Fita ya yi ya shigo da su har cikin falon. Tani da ta fito da cikinta katoto ta kalli Muhammad, da sauri ta karaso tana cewa, "La ga mai layar zana ya zo." Murmushi Muhammad ya ce, "Kaga Tani jikar mai gari da iyatu. Ina mijin naki yake?" Mama ce tana dariya za ta yi magana sai ga Mani sallama shi da Kausar da Amina har da su mama. Khadija na biye da su da cikinta da ya katoto da shi. Dadi ne ya ce, "Muhammad, dama kuna rashi ne ko waiwaye?" Murmushi ya ce, "Kai ne dai baka ganin mu, amma su Tani ai suna ganin mu lokaci zuwa lokaci." Dadi ya ce, "Ikon Allah kenan, suna ganin ku." Dadi ya ce, "Ya matar taka da yarka, sun warke kuwa?" "Ai tun lokacin da ka taimaka musu suka samu lafiya." Murmushi Daɗi ya ce, "Masha Allah, gaskiya ne, sai dai ni tawa matar ta riga mu gidan gaskiya, ta jima da rasuwa." Muhammad ya mishi gaisuwa ya ce, "Ai ina sane da ni ma aka je kotu wajen karar da kuka yi." Dadi da cike da al'ajabi ya ce, "Kai haba, to amma ai ban ganka ba." "Ai ba za ka iya ganin mu ba har sai in na so ka gani. Ko ka san cewa mu ba mutane ba ne?" Da sauri kowa kalle su, Kausar kuwa tuni ta makale a bayan Aminu. Murmushi ya ce, "Kar ku ji tsoron mu, mu ba masu cutarwa ba ne. Tun ranar da ka taimaki rayuwar matata da 'yata muka koma gida, to bayan ta samu lafiya ne ta ce ya kamata na taimake ku kamar yadda kuka taimake mu. Ni ma ni alƙawarin taimakawa rayuwarku. Hakan yasa tun da kuka haifi ta ne aka haɗa su da mana a ƙauye nake ta bibiyar rayuwarsu. Ni ne nake zuwa wa mai gari a mafarki ina nuna masa ya haɗa su aure. Da kamar ba zai kula mafarkin da yake ba, sai nake yi mai ko da yaushe. Hakan yasa suka zauna shi da liman suka ɗaura musu aure. Haka na riƙa bibiyar rayuwarsu har suka girma. Bayan sun dawo nan da zama ne muka yi tafiya. A wannan lokacin ne matar ƙaninka ta samu damar aiwatar da aikinta. Na yi bakin cikin wannan abun, haka dai muka yi jimami ni da matata da 'yata. Ganin haka ya sa na sa wata nisan zama lauya a ranta. Da taimakon Allah da taimako na ta riƙe karatun. Ta kuma ji tana son ta zama lauya. Sai da ta gama ne ta zama cikakkiya mai zaman kanta na nuna mata duk abin da ya faru. Nan ya faɗa musu duk bayanan da yake nuna ta ni a mafarki. Ita kuma ta je ta bincika ta samo hujja. Yanzu kuma an gama shari'a, shine na ce mu zo mu gaisa da ku. Dadi ne ya ce, "Ikon Allah. Ashe ku ba mutane ba ne, kai gaskiya na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi." Musulmar ta ce, "Ba komai daɗin ta ne, ai mu aka fara taimaka." Nan dai aka shiga hira, ita kuwa Kausar ta makalle a jikin Aminu tana cewa ya tashi su bar falon. Ba inda ya iya yi wa mama sallama suka fito zuwa gidan mama. Haka rayuwa ce ta tafiya cikin farin ciki da kwanciyar hankali. An saka bikin Aminu da Kausar, Ibrahim kuma da Hassana, Khalifa da Husaina. Wannan abu ba ƙaramin daɗi yawa mai gari ba.
Ranar biki aka sha dinner party, washe gari aka yi walima. Da daddare aka kai amare gidansu. A ɓangaren Momi kuwa, a gidan yari suna ta shan wahala. Baba da ya zo ganin ta ya ce ya sake ta saki uku, ba shi ba ita. Kuka ta riƙa yi tana neman yafiyarsa. Amin da suka Khadija suka zo ganin ta, nan ta roƙi Khadija ta yafe mata. Khadija ta ce ta yafe mata, Allah ya yafe musu baki ɗaya. Bayan sati ɗaya da faruwa haka, cikin dare ta ringa kurma ihu. Kafin a zo ta riƙa buga ƙofar, tana buga kanta a bango. Nan da nan kafin a zo jini ya kece mata, kafin su je asibiti rai ya halinsa. Kawai suka yi aka faɗa su baba. Duka mazan gidan suka zo aka yi jana'izar gawan Momi. Yau Tani ta tashi da naƙuda, amma sai ta daure, sai da ta gari abun ba na kare ba ne. Ta ringa salati tana kiran Suwaiba. Allah ya sa Mani yana gidan, da sauri suka shigo aka fito da ita sai asibiti. Suna zuwa aka amshe ta, ba a minti 40 da shigar ta ba aka fito da baby santalele. Cikin farin ciki Ibrahim ya amshi bebin yana kallo. Nurse ɗin ta ce uwar ma tana lafiya, babu wata matsala. Nan da nan aka buga wasu Iyatu waya da mai gari, aka ce Tani ta haihu, ɗanta namiji. Ai kuwa su Furera aka yi zuga suka nufo birni. Suna murna Tani ta haifa musu yaro. Da yamma aka sallame su suka dawo gida. Suna isowa sai ga su Iyatu su ma sun iso. Nan da nan gida ya cika da dangi, kowa sai ɗaukan bebi yake yana yaba kyau da girman shi. Sosai ma muke kula da Tani da kuma Suwaiba da Khadija da su ma suke zaune haihuwa ko yau ko gobe. Ranar suna yaro ya ci sunan Muhammad, aka sha shagali, gida ya cika da yanwa da abokan arziki. Sosai aka sha shagali. Tani ta sha kyau kamar sabuwar amarya, sai shining take kamar ka sace ta ka gudu. Bayan taro ya watse aka tattara abin da aka bebi, kayan sakawa da abubuwan goyon shi. Abubuwan ma ba za su lissafu ba, kuɗi kuwa ba a cewa komai. Abokan aikin talauyoyi su ma sun ba da tasu gudunmawar. Ranar da Tani da bebinta sun ga gata. Haka aka ci gaba da kula da Muhammad. Mama ta dawo da su gidanta, hakan ya yi wa Daddy daɗi. Da Iyatu ta so tafiya da Tani. Mama ta rinka mata kuka, ta ce dan Allah ta bar mata ita. Haka ta haƙura ganin yadda take ƙaunar ta kula da su. Haka rayuwa ta ci gaba. Mama ce ta ba wa baba shawara, tunda dai Daddy bai auri Sahura ba, to tana so shi ya aure ta. Abba bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je ya same shi da maganar. Bai yi musu ba, ya amince. Na aka kira Liman akan maganar. Liman ya ce masa ai Sahura ta yi aure, sai dai wata kawai. Saboda Rama an saka ranar bikin su wata ɗaya masu zuwa. Mama ta kuma cewa za ta bashi Safina. Hakan ya yi wa Abba daɗi. Babu bata lokaci aka samu baban mama da maganar, bai musu bai amince ba da Safina. Ranar biki sai ya kasance rana ɗaya da na Safurera. Tani sai ta rasa ina za ta tsaya. Hakuri ta ba Safina ta tafi ƙauye bikin su Buntalo. Ai kuwa har gida ake zuwa ana ganin ta, sai cewa suke Tani ta zo. Sai da mai gari yana ta je ko ina ganin ana tanka Muhammad duk inda suka shiga. Sai da aka gama shagalin biki tukunna ta dawo gida. Yau dukkan su family sun fita yawon shaƙatawa, suna zaune Suwaiba ta ga wani mutum sun yi parking a kusa da su. Tashi ce da sauri ta karaso inda suke, da ƙarfi ta ce, "Uncle." Juyowa ya jin ana kiran sunansa. Zaro ido ya ce, "Suwaiba, ke ce ko ki zo kike mani?" Suwaiba ta ce, "Uncle, dama kana garin nan amma nake ta neman ka. Ka ga mijina can da 'yan uwan shi." Kama hannun ta suka iso wajen su Daddy. Daddy ya ce, "Alhaji Abubakar, dama ka san Suwaiba ne?" Murmushi ya ce, "'Yar yayana ce, na daɗe ina neman ta amma shiru ban same ta ba saboda bana ƙasar." Suwaiba ta ce, "Dama kun san juna ne?" "Sosai ma, ya abokin kasuwanci na ne." Zama suka yi, Alhaji Abubakar ya gabatar mishi da matar shi da yaran shi maza biyu. Suwaiba ta koma kusa da uncle ɗinta tana ba shi labarin abin da ya faru da ita. Sosai ya tausaya mata kuma ya taya ta murna samun miji na gari. Sai da suka yi canjin namba tukunna suka rabu. Cikin dare ita ma Suwaiba ta fara naƙuda, ba bata lokaci aka kai ta asibiti. Daddy bai faɗa kowa ba sai da gari ya waye ta haifi ta mace. Daddy ya sha murna. Aka sallame su, sai da suka zo gida tukunna ya faɗa kowa, kamar haɗin baki ita ma Khadija ta kama naƙuda. Mama ta kai ta asibiti. Sai da ta sha wahala tukunna ta haifi ɗanta.
A mace bai zo da rai ba. Bayan an yi wa jariri sutura suka dawo gida. Nan mama ta ci gaba da kulawa da su. Ranar suna sai ga dangin mahaifiyar Suwaiba, aiko ta sha kukan farin ciki. Har da iyalan ankul suka zo mata. Jaririya ta ci suna Umma, wato Rahama, za a ke kiranta da Umma kamar dai sunan da ake kiran Umma da shi. Haka suka ci gaba da rayuwa mai cike da farin ciki. Khadija ta samu miji ta yi aure, ɗaya daga cikin 'ya'yan onkul ɗin Suwaiba ne. Babban mai suna Abulkairi shi ya aure ta, duk da an ba shi labarin cikin da ta yi, ya ce a haka yake son ta. Bayan shekara 3 Tani ce ta fito da sauri tana bin Muhammad, sai cewa take, "Ka tsaya na ce maka. Ga kayanka nan." Shi kuma sai dariya yake yana gudu. Mami ne ya shigo gidan da sallama, da sauri Muhammad ya nufe shi. Da ɗan gudun shi yana cewa, "Oyoyo daddy." Ɗaukan shi yana dariya, hararsa sai ta ce, "Ai dama ka kake shagwaɓa yaron nan, baya tsayawa a shirya shi." Murmushi ya haɗa su ya rungume, ce, "To laifi ne idan na shagwaɓa shi? Naga ke ma yin taki kike yi ko?" Hannunta ya kama suka zauna, Muhammad da gudu ya tafi wajen mai kula da shi. Mani ya ce, "Mu dai a ji da ni madan, tunda bebin ma ya gudu." Dariya ce suka shige ɗaki. To masu sauraro, alhamdulillah ala kulli halin. A yau ne muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Tani da Manu. Da fatan kun nishaɗantu da shi. Muna miƙa godiyarmu ga marubuciyar wannan littafi, wato Maman Nusaiba. Da fatan Allah ya karo basira. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ku huta lafiya.